Ga duk girman gida ina son ƙari, duk wadatar ƙarfin mota tana son a rage mata lodi ai.
To.
Su ai ka gansu ko ka gansu nan yan uwan likitoci ne, kullum ji suke jira suke a ce ga tiyata.
Ha, Alhaji Garba.
To kalau muke, ba wanda za a yanka a cikin su can ku karata, sai mun ci alkama, mun ci shinkafa, mun yi bacci, mun gode wa Allah, mun yabi Tinubu.
Rigar da aka ɗinka da fin ƙarfi ba ta da wahalar yagewa a cikin taro.
Eh to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ku da kuka dinga riga da fin ƙarfi kun ji su Wuke. Wuke da makarrabanka dangin ka masu dan ba a yi da kwatar jam'iyya.
Na babba.
Wannan da su kuke ba da APC ba. Mu ba mu dinka riga da ƙarfin tsiya ba.
Titi ba ɗaki kunci jiya turo mana jarida da ke nuna cewa wancan mutum ya janye kalamansa, ya ce kuma ai mai afuwa.
Subhanallahi, subhanallahi.
Ya ka kalli wannan al'amari, Alhaji Garba?
Wallahi sai ya bani tausayi. Ka san ko lokacin da yi maganar ya faɗi dalolin, na ce da kai, Kabiru, wannan kujera ta shi Ramat wanne irin romo ne a ciki za a ce an ɗauki dala biliyan 10 an ba da cin hanci don samu wannan kujera a kai ta wani guri. To wannan kujera wani irin romo ta tara? Ai na yi wannan maganar ko?
Alhaji Garba, ko baka tsammani talakan da kunnensa ya saba da kukan sauro baya jin haushin busa sarewa?
A'a, Allah sarki. Kabiru mai gidan lissafi. In na fahimce ka, tsakanin zaƙin sarewa da kukan sauro abu ɗaya ne kenan.
A da alama.
Shi fa wannan da wuka yake tafiya sauro. Da wuka da allura yake yawo. Ita ko sarewa kana gefe ba za ka ji a barka ka daidaita su? Ni a gani na kukan sauro kukan masifa ne, duk wanda ya ji sai ya tashi a guje, amma kukan sarewa ai kukan biki ne na yara. In ka gama ma sai ya gama ba duka ba zagi haka.
Ai in dai gaji shayi ya huce, wuta ce ta bar jikinsa, ana kara mai zai dora, baka tsammanin gobe ma zai kara in wannan magana ta mutu?
Ai addu'a za mu yi Allah ya shirye shi. Ai tun da yanzu i barna kansa ya barnatar, to ba za mu ce ya kara ba. Allah ya shirye shi. Kuma ka sani ma ko shiruwa i da ya ce ya tuba a yafe masa.
Garba Kore ya ce shakka babu ƙaunar Tinubu ga 'yan Najeriya ƙauna ce ta ɗiya da uwa, wanda baya buƙatar kowace irin kuwa ga 'yan Najeriya, iya wuya baya juya musu baya, wanda ya ce yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya da kansa ya janye wata tafiya da ya tsara ƙasashen ƙetare saboda buƙatar ya fuskanci matsalolin tsaro da suka taso a 'yan kwanakin nan.
Na farko za mu yaba wa shugaban ƙasa Tinubu da iya yunƙurin tafiya Afirka ta Kudu a Angola ko? Ya yi niyyar ziyara aiki, amma ganin yadda ƙasar ta juya, wato abubuwa suka ɗan samu a cikas a wannan yanayi, ya ce ya janye ziyarar tasa saboda ya kula da matsalar tsaro. Kuma ya yi kira ga mataimakin shugaban ƙasa ya tashi da kansa ya je jihar Kebbi ya jajarta musu wannan masifa ta ɗiban ɗalibai da kuma abubuwan da suka faru. To wannan al'amari ne wadda muna ƙara godewa shugaban ƙasa, muna ƙara jinjina masa, sannan muna ƙara kira ga 'yan Najeriya addu'an nan dai da muke ta roƙo a tashi a yi addu'a. Al'amarin tsaron nan al'amari ne wadda kowa ya ji abin da yake faruwa baya jin daɗi a rayuwarsa, babu shi.
Alhaji Garba, wato irin abin nan ba a san ƙarfin gobara ba sai an ƙara mata man fetur kenan.
Eh, wato abin da yake faruwa, ka san su ma suna da wani abu nasu da suke yin ƙoƙari kar a ce sun karye. Duk lokacin da soja yi yunkuri akan 'yan ta'adda, zaka ga cewa su ma sun wani yunkuri su nuna mutanen Najeriya suna cewa suna nan. Al'amari ne wanda irin abin nan na kar a ce sun gaza, kar a ce sun ƙare.
Da kake batun cewa shugaban ƙasa ya janye tafiya saboda fuskantar matsalar tsaro. Wato irin abin nan, ruwan da ya hana kifi bacci shi ke kada jirgin ruwa. Yau wace rana ka ga da kun dage kun yi abin da ya kamata da kun zaga inda kuke so a cikin ƙasa a kuma duniyan nan.
Abin da yake faruwa a rayuwa, idan mutukar ba kai ka samar da shi ba, ba kai ka zo da shi ba, to ya zama wajibi ka yi wa mutane uzuri, kai ma a yi maka uzuri. Al'amarin nan gadarsa aka yi, kuma abu ne wadda ba a san ƙarshensa ba. Ita kuma imani da Allah ya da imani na musulunci da aka koyar da mu cewa aka yi mu karɓi kaddara mai kyau da mara kyau.
Kullum idan kuka tashi rufe gaza ku sai ku ce kun gada, amma abin arziki ba kwa tutiya da shi.
Abin arzikin ma mun gada kuma muna tutiya da shi. Ai abubuwa shi kansa mulkin ai gado ne, gadon abin arziki ne. Ai ka saurara ka ji. Shi ai duk girman jiki gyambo ake dubawa. Duk girman jiki. Eh, gunda gyambo yake nan ake kallata a ce sanne a jiki.
Amma Alhaji Garba, kakka manta furen daji na haske ne kawai a wajen malam buɗe mana littafi ayi.
To ko da furen da buɗe mana littafin duk abu ɗaya ne. Wannan Allah ya yi shi a matsayin halitta mai numfashi, wannan Allah ya yi ta a matsayin tsiro. Haka ne? To ko in ka kallata kuma wani ado ne da aka yi wa ido dan ido ya gane cewa akwai ubangijinsa.
Mu kalli batun siyasa kuma.
To bismillah mu je cikin siyasa.
Sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Kabiru Turaki ya kira ga shugaban ƙasa Amurka Trump ya kawo siyasar Najeriya ɗauki, ya ce ga shugaba Tinubu nan ya sawo ta gaba.
Na gan shi, shi wannan tsakanin yau da gobe da jibi in yi magana ai ba lallai a tanka masa ba.
Dan me?
Saboda a to mutanen da suke haɗuwa su yi wa juna duka, kai kaga yadda aka dinga dambe, wannan ya ɗirka wannan duka, wata mace ma fa cizon ta aka yi a baya, aka zabuga mata cizo.
An ce duk wannan kwakwari ba da a garan 12 gaban yashi aikin Wike ne naku.
To Wike koma mai i daidai yake da wancan labari na baya, shi ma.